Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin dambaruwa da kuma musayan kalamai ke ci gaba da ƙara zafi da kuma tsami a jihar Kano Dabo, musamman ma dai a yadda kotun jihar Kano Dabon ta ƙara gabatar da wani yanke hukunci, yayin da dai su magoya bayan Aminu Ado Bayero gani suke fa kamar sun samu dama da za sake tsige Sunusi Lamido Sunusi a mayar a bar Aminu Ado Bayero akan kujerarsa. Duk da dama dai, duk da gwamnatin Kano ta bayyana akan cewa ta tsige shi, amma kuma har yanzu yana ayyana kansa a matsayin sarkin jihar Kano Dabo, da kuma wasu muhimman batutuwa da kotun ta karanto, wanda kuma haka zalika kotun ta ƙara baiwa gwamnan dama kan cewa yana da iko gurin rusa masarautun. Haka kuma zalika dai zariyo ƙara jin bayan hukuncin da kotun ta yanke, shi kuma gwamnan jihar Kano Dabon, wato Abba Kabiru Yusuf, ya ba kwamishinan 'yan sanda umarni da ai gaggawan fitar da Aminu Ado Bayero daga cikin gidan sarki da ke Nasarawa saboda mallakin gwamnati ne, kuma kazalika za su rushe wasu katangu domin za a ƙara yin gyara a cikin masarautar, yayin da za a rushe wasu ɓangare na gidan sarki da ke Nasarawa, wanda kuma aka ba da umarnin a fitar da Aminu Ado Bayero daga ciki, wanda dai a wannan gidan ne Aminu Ado Bayero ya zauna da mutanensa kuma yake ayyana kansa a matsayin halattaccen sarkin jihar Kano Dabo. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab don Allah domin jin cikakkun rahotannin da kuma yadda ta kaya a kotu da kuma yadda ta kaya a jihar Kano, wanda ke ɗauke da sarakuna guda shida dai zamu ce, domin dai bayan Sunusi Lamido Sunusi ga kuma Aminu Ado Bayero da kuma sauran sarakuna huɗu da suke wajen sassan birnin jihar Kano Dabon. Sannan masu sauraro, za dai mu so da kuma na sharing domin al'umma su ji. Haka kuma zalika dai, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin kai tsaye daga jihar Kano Dabon. Babban kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano a arewacin Najeriya ta ce dokar da ta rushe masarautu a jihar na Kano na nan daren dam, amma kuma ta soke aiwatar da dokar wadda gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi na tsige tsohon sarkin, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, sarkin Kano na 15. A lokacin yanke hukuncin, mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya ce ba daidai ba ne gwamnan jihar Kano ya aiwatar da dokar soke masarautu saboda akwai umarnin kotun da aka bayar da ya dakatar da duk wani yunkuri na gwamnan Kano wajen aiwatar da sabuwar dokar da ta cire rawanin sarakuna biyar a jihar ta Kano. Mai shari'a Liman ya ce a don haka na bayar da umarnin cewa dukkan matakan da gwamnati ta ɗauka na soke su, amma hakan bai shafi sabuwar dokar masarautu ba. Kar ku manta, kotun da ta ce cewa hakan bai shafi sabuwar dokar masarautu ba. A taƙaice dai, tsige sarkin Aminu Ado Bayero dai kusan dai zamu ce yana nan, domin dai idan kuka fuskanci maganan kotun, amma sun shafi matakan da gwamnan ya ɗauka, ciki har da sanya hannu a sabuwar doka da kuma sake naɗa Sunusi. Kotun ta ce an soke dukkan matakan da masu kare kai a shari'a suka ɗauka, amma kuma hakan bai shafi dokar ba. Alƙalin ya ce tun da har gwamna da kansa ya ce ya samu labarin umarnin kotu, to ya saba wa doka da ya yi gaban kansa wajen aiwatar da sabuwar dokar masarautun jihar Kano. Waɗanda ke kare kansu a shari'ar na sane da umarnin kotun, duk da cewa ba aika musu da kofin umarni ba, amma sun gani a kafafen social media. A don haka ba daidai ba ne su kawar da kai, kamar yadda alkali Liman ya bayyana. Mai shari'a Liman ya mayar da wannan kara zuwa wata kotun tarayyar ƙarƙashin mai shari'a Amobeda Simon, amma sai an kammala sauraron karar da ɓangaren gwamnati suka ɗaukaka. Wani al'amari na dambarwar masarautar Kano tana ci gaba da ɗaukaka hankali, inda jama'a ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su. A watan Mayun da ya gabata ne dai 'yan majalisar dokokin jihar ta Kano suka yi ƙudurin dokar, inda kuma ba tare da ɓata lokaci ba gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya sanya mata hannu ta zama doka. Bisa dokar ne gwamnan ya rushe sarakuna biyar, ciki har da Alhaji Aminu Ado Bayero, ya kuma sake naɗa Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarki na 16, bayan da tsohon gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje ya tuɓe shi a shekara ta 2020. To sai dai kuma ranar 23 ga watan na Mayu ne ɗaya daga cikin masu naɗa sarkin Kano, Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi, mai sarautar sarkin dawaki babba, ya kalubalanci dokar a babbar kotun tarayya da ke Kano, inda ya nemi alƙalin da ya rushe dokar a matsayin haramtacciya. Kimanin wata guda kenan dai ana zaman tankiya tsakanin Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda tsohon gwamnan Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa a matsayin sarkin Kano na 15 a shekara ta 2020, bayan tsige Muhammadu Sanusi na biyu, wanda yanzu gwamnan Abba Kabiru Yusuf ya dawo da shi a matsayin sarkin Kano na 16 bayan tumbuke Alhaji Aminu Ado Bayero. Tuni.
Daidai wannan lokaci ne mutane biyu ke ikirarin halascin sarautar Kano, inda suke gudanar da al'amuran sarauta daga gidaje biyu, yayin da Muhammadu Sanusi ke harkokin sarauta daga gidan Dabo, shi kuma Aminu Ado na yin nasa harkokin ne daga gidan sarki na Nasarawa, wanda kuma dubbannin al'umma ganin suke fa tabbas hakan fa ba daidai ba ne. Sai dai kuma bayan da kotun ta sanar da wannan umarni, nan take kuma aka ji gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabiru Yusuf, ya ba da umarni akan cewa za a fara rushe katangar gidan sarki na Nasarawa. Gwamnatin jihar Kano a arewacin Najeriya ta ce za ta fara aikin rushe katangar gidan sarki na Nasarawa da sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ke ciki, tana mai cewa saboda ya lalace. Gwamnatin ta kuma umarci kwamishinan 'yan sandan jihar da ya fitar da Aminu Ado Bayero daga gidan bayan hukuncin kotu da ta yanke a jiya Alhamis, wanda ta yi kirarin cewa ya bata nasara akan ɓangaren da suka shigar da ƙarar. Kwamishinan shari'a na Kano Haruna Isa ne ya bayyana hakan yayin taron manema labarai da ya gudanar a gidan gwamnati, inda ya jaddada cewa bangon ƙaramin gidan sarki da ke ƙwaryar birnin Kano ya lalace. Mun kammala shirye-shirye domin rushewa da kuma sake gina katangar da ta lalace nan take. Wanda kuma al'umma da dama fa gani suke fa kawai tunda Aminu Ado Bayero ya ce cewa tabbas shi fa har yanzu yana ganin kansa a matsayin halittaccen sarkin Kano, kuma kazalika ya zauna a wannan gida ne nan da ke Nasarawa cikin wajen birnin jihar Kano Dabo, shi yasa dai aka bada umarni kwamishinan 'yan sanda da ya fitar da shi daga gidan domin za a rushe gidan. Tunda kun gani idan aka rushe gidan, a taƙaice dai ba shi da wani gida kuma da zai koma ya ce zai ci gaba da zamar fada, yayin da har magoya bayansa da kuma mabiyansa za su ƙara su je wannan guri su same shi. Wanda dubbannin al'umma dai wasu dai suna ba da shawara akan cewa kamata yi Aminu Ado Bayero ya haƙura ya ajiye wannan mukami na sarkin Kano, tunda dama doka ce ta ɗaura shi, kuma kazalika gwamna ne ya ɗaura shi, kuma yanzu doka ce ta tsige shi, kuma kazalika gwamna ne ya tsige shi. Me zai hana kawai ya yi mubaya'a kamar yadda tsohon sarkin Kano da kuma kazalika sabon sarkin Kano, wato Sunusi Lamido Sunusi, ya yi a daidai lokacin da gwamnan jihar Kano Dabo na wancan lokaci, wato da Abdullahi Umar Ganduje, ya tsige shi a matsayin halattaccen sarki, kuma kazalika daga nan aka ɗauke shi aka wulla da shi zuwa can wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Awe a jihar Nasarawa da ke ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, shin ku menene naku ra'ayoyin? Shin kuna goyon bayan Sunusi Lamido Sunusi a matsayin halattaccen sarkin jihar Kano Dabo, kuma kazalika kuna goyon bayan rushe sauran masarautu guda huɗu na wajen Kano, ko kuma kuna goyon bayan Aminu Ado Bayero a matsayin shine halattaccen sarkin jihar Kano Dabo? Da dai za dai musu da ku bayyana irin naku ra'ayoyin, amma sai dai kuma al'umma da dama gani fa suke fa kamata idan ana buƙatar ci gaban jihar Kano, kuma kazalika ana wajen jihar Kano, fa kamata a zauna a teburin sulhu domin samo masala, domin fa tabbas wannan dambaruwa da ke faruwa akwai waɗansu waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban jihar Kano, su ne dai suke ci gaba da ƙara hura wutar rigimar. Shi yasa dai kusan wata ɗaya kenan har yanzu dai abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, yayin da dai idan an bulla ta wannan gefen sai kuma ƙara ganin an ƙara bulla ta wani ɓangare daban, wanda dai har kawo yanzu dai an gagara samun maslaha da kuma mafita.